صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
يومنا 28 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 14 ga watan 6 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum. Wannan shine karatunmu na 34 ko? Fatratul wahyi. Matashin karatunmu na yau shine wato dakatar da wahayi, tsayawar wahayi ko yankewar wahayi. Ala fatratin minar rusul. Allah ya ce akan wato manzo ya zo maku akan cewa manzanni sun tsaya, manzanni sun yanki. To yankewa abu shi ake ce ma fatra. Kalma ce wadda take da manoni da yawa, tana ɗaukar lokaci, tana ɗaukar yankewa, tana da dai manoni da dama. Amma a nan wurin abin da take nufi shine yankewar wahayi. Ma'ana bayan an fara wahayi da waɗannan ayoyi guda biyar na farkon Suratul Alaq, to kuma sai wahayi ya tsaya da farawa, kuma sai ya tsaya, ma'ana bai ci gaba da zuwa ba akai akai ba, sai ya tsaya na ɗan wani lokaci. Malam ya ce amma muddatu fatratil wahyi, amma lokacin yankewan wahayi, fakhtalafu fiha, to malaman tarihi sun yi saɓani a ciki, ala iddati aqwalin, akan maganganu masu dama. Wa sahihu, amma zance ingantacce, annaha kanat ayyaman, cewa yankewa wahayin ya zamanto wasu kwanaki ne, yanan ba watanni ba ne, kwanaki ne. Wa qad rawa ibn Sa'd, malam dan Sa'd ya rawaito, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, ma yufidu dhalika, abin da yake fa'idantar da haka. Ibn Sa'd yana da littafin da ake ce Tabaqatu Ibn Sa'd, littafi ne na tarihi, tarihin Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai da tabi'ai da waɗanda ke bayan su. To tsohon littafi ne daga cikin tsofaffin littattafai. Wa amma mashtahara, amma abin da ya shahara, min annaha, cewa lalle ita fatara yankewa wahayi din, damat, ta dawwama, ta ɗauki lokaci talata sanawat, shekaru 3, au 60 au sanatain, ko kuma shekaru 2 wa nisfan da rabi. Ma'ana dai ko dai shekara 3 da ake bada labari, ko shekara 2 da rabi, falaisa bi sahih, wannan bai inganta ba. Akwai abin da zai shahara amma ba ingantacce ba ne. Magana ce kowa ya santa, amma ba ta da tushe, ba ta da makama, ba ta da majiya kwakwara, amma kuma kowa ya santa. To a musulunci ba aiki da ita, sai dai a yi aiki da mi? Yawwa, sai a yi aiki da abin da ya inganta. In bai inganta ba, da yadda aka san shi, to ba ingantacce ba ne. Yawwa, domin wannan suna ce mai kunne ya girma kaka. Labari ne na kunne ya girma, ma'ana kowa tashi yana jin wannan labarin, amma ina ka ji, ina ka karanta, ina danganan maganar, babu. To tunda addini ne ba a haka nan. Addini dole sai da dangane, sai da majiya kwakwara. In ba haka ba sai a aje maka abinka. Yau sai dai a zange gayi cewa ana gayi ne matsayin me? Yawa, matsayin a bada labari, amma ba wai dan shine addinin ba. Akwai hadisai da malamai suka rubuta, mashtahara alal alsina, hadisai waɗanda sun shahara ga bakunan mutane, amma duk ba ingantattu ba ne. Sai ka same su hadisai ne da dama, wajen hadisi 100 da wani abu, wajen hadisi 500 ma, duk sun shahara ana faɗin su, amma kuma ba ingantattu ba ne. Malam ya ce to wa qad zahara li, ya bayyana gare ni, shay'un gharib, wani abu wanda yake mai ban mamaki, wani bakon abu sabo, ba da idaratin nazari, bayan juya tunanina da na yi, fin riwayati, a cikin riwayoyi, wa fi aqwali ahli ilmi, bayan zagaye tunanina da na yi ta yi a cikin maganganun ma'abuta ilimi, walam ara, banga.
Man ta'arrada lahu, wanda ya bujiro ga wannan maganar da na gani mai ban mamaki ba, minhum, daga cikin ma'abuta ilimi kaf ɗinsu. Wa huwa shine anna hadhihi al-aqwala war riwayati, lalle waɗannan maganganun da waɗannan riwayoyin, tufidu, suna fa'idantar da anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lalle ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana yujawiru, ya kasance yana maƙwabtaka, yana zama, yana lazimta bi Hira, a cikin kogon Hira, shahran wahidan, wata guda ɗaya. Wa huwa shahru Ramadan, shine watan Ramadan, min kulli sanatin, daga kowace shekara. Wadhalika min talati sanawatin, kuma wannan ya faru tun daga shekaru 3 qabla nubuwa, gabanin annabta. Wa anna sanatan nubuwa, kuma cewa lalle shekarar annabta, kanat hiya akhira tilka sanawati thalath, ta kasance ita ce ƙarshen waɗannan shekaru guda 3. Wa annahu kana yatimmu jiwaruhu, cewa lalle zaman shi da makwabtakar shi da yake a kogon Hira ya kasance yana cika ne bi tamami shari Ramadan, da cikan watan Ramadan. Fa kana yanzilu, sai ya kasance yana sidowa ba da bayan shi min Hira, daga kogon Hira, sabahan, da safe, ai li awwal yawmin min shari Shawwal, ga ainihi rana ta farko daga watan Shawwal. Wa ya'udu ila albayt, kuma ya koma zuwa gida. Wa qad warada tansisu, kuma nassi ya zo. Nassantarwa shine tansis, kalma ce da aka ɗauko daga annasu. Yin nassi ya zo anna riwayati sahihaini, ko fi riwayati sahihaini, a cikin riwayan da ta tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, ala anna alwahyi alladhi kana nazala alaihi sallallahu alaihi wasallam, akan cewa lalle wahayin da ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'da al-fatra, bayan ya yanke, innama nazala, ya sauko ne, wa huwa sallallahu alaihi wasallam, alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raji'un ila baiti, yana mai komawa zuwa gidan shi, ba da itmami jiwarihi, bayan cika makwabtakashi. Mana zaman da za ka yi a wuri ka daɗe shi yake ce mai jiwar, ka zamanto makwabcin wurin kenan. Jiwar shine maƙwabtaka ko? Yawwa. Ya kasance bayan cikan zaman shi da ya bi tamami share da cikan wata ne. Duk waɗannan maganganu malam ya ce a ƙuli ina cewa fa hadha yufidu, wannan yana fa'idantar da mu cewa annal wahya alladhi nazala alaihi sallallahu alaihi wa sallam, lalle wahayin da ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'da al-fatra, bayan yankewa wahayi, innama nazala fi awwal yawmin min shahri Shawwal, ya sauka ne a cikin rana ta farko daga watan Shawwal, ba'da nihayati shahri Ramadan, bayan karewa watan Ramadan, alladhi tasharrafa fihi, wanda manzala sallallahu alaihi wasallama ya ƙara samun ɗaukaka da matsayi a cikin shi, bin nubuwati, da annabta, wal wahyi, da wahyi. Li'annahu, saboda shi, kana akhira mujawarati lahu bi Hira, saboda ya kasance shine ƙarshen makwabtakar shi da zaman shi a kogon Hira. Muna ganewa ko? Wa idza sabata, mala ya ce to in ya tabbata, anna awwala nuzulil wahyi, cewa lalle farkon sabkan wahayi, kana fi lailatul ithnaini, ya kasance a cikin ranar Litinin, alhadiya wal 20, 21 min shari Ramadan, daga watan Ramadan. Fa inna hadha ya'ni, wannan yana nuna kenan, anna fatratal wahyi, lalle yankewar wahayi da tsayawar shi, kana, ta kasance, li ashrati ayyamin faqat, ta kasance kwana 10 ne kawai kenan. To abin da malam yake so ya nuna mamu cewa yankewar wahayin da ya ce kwanaki ne, to sakamakon ya nuna kwana nawa ne? Yawwa, kwana 10 ne kawai. Yawwa, tun da 21 aka fara wahayi kuma yanke, sai kuma ɗaya ga watan Shawwal kenan, ka kwana 10 kenan. Wa annal wahya, cewa wahayi, nazala ba'daha, Ya sauka bayan waɗannan kwanaki guda 10, sabihata yawmil khamis, a safiyar ranar Alhamis, li awwali Shawwal, ga farkon watan Shawwal, min as-sanati al-ula min an-nubuwa, daga shekara ta farko da aka fara annabta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala Allah mala ya ce tana yi wa haza, wannan huwa sirra, shine sirri fi takhsis al-ashr al-awakhir min Ramadan, a cikin keɓance 10 na ƙarshen watan Ramadan, bil mujawara, da ainihi maƙwabtaka da masallaci, wal itikaf, da kuma ainihi itikafi. Wa fi takhsis awwal shahri Shawwal, kuma wannan shine sirrin keɓance farkon watan Shawwal, bil idi sa'id, da idi mai albarka. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Ma'ana dai wannan shine ƙarshen binciken da malam mai littafi ya gano cewa yankewar wahayi ya kasance waɗannan kwanaki ne kawai, kwanaki guda 10 kuma cikin watan Ramadan, kuma ainihi yana karewa farkon watan Shawwal kuma aka mido wahayi. Allah ya samu dace. Wa qad baqiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya wanzu fi ayyamil fatra, a cikin kwanakin da aka yi na tsayawar wahayi, ka'iban, cikin damuwa, mahzunan, yana cikin bacin rai. Ta tarihi alhairatu, wato ɗimuwa tana samun shi, waddahshatu, da dai ɗimuwa, duk ma'anarsu guda ɗaya. Ta tarihi shine samu, in naqulu illa ataraka yawa ba'du alihatina bi su'in. Aitara shine ainihin samun abu, abu ya samu abu. Yawa, to ta tarihi alhayratu, alhayra ba Hira ba, Hira sunan gari ne can baya da mun yi maganar shi, akwai Larabawan Hira. Yawa, haira shine ɗimuwa ko kuma batan kai. Hairana lahu ashabun yad'unahu ila alhudatina, hairana shine wanda ya batan kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kashi cikin dai damuwa. Faqad rawa al-Bukhari, lalle Imam al-Bukhari ya rawaito fi kitab at-ta'bir, a cikin littafin ta'bir. Me ta'bir? Ha? Me ma'anar ta'bir? Fassara, fassarar mafalki ko shine ta'bir. Ma nassuhu, abin da yake ga nassin shi. Wa fatara alwahyu, a cikin wannan riwaya ta Bukhari aka ce wahayi ya tsaya fatratan, ya tsaya sosai kenan. Fatara fili madi ne, wa fatara alwahyu, wahayi shine mi fa'il ko, fatratan kuma shine mi masdar, masdar ko mansub ne. Dama shi masdar kullum yana zuwa mansub. Wa kallama Allah Musa taklima. Hazina annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin damuwa da bacin rai, fima balagana, cikin labarin da ya kawo mamu, wato huznan, bakin ciki wanda ada minhu mirara, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta tafiya a cikin shi ba so ɗaya ba, kai ya taradda, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo ya gangaro. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Taradda shine ya gangara, ka gangaro daga wani wuri zuwa ƙasa. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa wanda damuwar ta kai shi yana tafiya ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba, ya hau saman dutse domin ya faɗo daga can saboda damuwar da yake ci. Mun gane ko? Min ru'usi, daga saman shawahikil jibal, ƙololuwan duwatsu. Ka san garin Makka gari ne wanda yake da tsaunuka kawai, duwatsu ga sunan. In ka zo kai tsaye gaban Makka, Daga nesa ka tsaya Makka, an aka ce ma ga Makka nan, ka ce ina gidaje suke? Duk duwatsu sun rihe su, duk benayen nan ba za ka gansu ba. Amma kuma in ka shigo gari, su ma kuma benayen saboda tsawon su ma sai su ɓadda ma ina duwatsun suke. Sai in ka shiga wata kwana kuma sai ka ga duwatsun ga su nan. Wasu ma benayen can saman duwatsun aka yi su, sai ka yi dibin haɗo maka ma za su yi. To duwatsu ne tankada tankada, kuma duwatsu ne irin bakaken duwatsu masu baki baki da ja irin waɗannan, ba duwatsu ne irin masu haske masu kyau ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka saboda damuwa. Fa kullama, to duk lokacin da Aufa ya hau ya kai bi zirwati jabalin, a ƙololuwan wani duci daga cikin duwatsu, likai yulqiya nafsahu minhu, domin ya jeho kanshi daga wannan ƙololuwar dutsen da ya hau, tabadda lahu Jibrilu, sai mala'ika Jibril ya bayyana gare shi. Wa qala, sai ce: ya Muhammad, ce ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innaka rasulullahi haqqan, lalle kai manzan Allah ne, manzan Allah na gaskiya. Fa yaskunu lidhalika ja'shuhu, sai damuwar shi saboda wannan magana ta Jibril da ya mai sai ta kwanta. Wa taqirru nafsuhu, kuma sai ran shi fari, ya farin ciki, ya ji daɗi. Fa yarji'u, sai ya dawo gida. Fa idza qalat alaihi fatratul wahyi, idan kuma yankewar wahayin yayi tsawo kuma dai har yau ba a dawo da shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama gada li mithli zalika, kuma sai ya sabko saboda irin abin da yayi wancan karan, kuma sai ya ƙara hawan ƙololuwan dutsen. Fa idza Aufa, idan ya hau ya kai bi zirwati jabalin ko bi zirwatil jabal, a ƙololuwar dutse, tabadda lahu Jibrilu, sai mala'ika Jibril ya ƙara fito mashi ya bayyana gare shi. Wa qala lahu mithla zalika, sai ya ƙara faɗa mai irin wannan. Haka ake ta yi. Wannan magana ce ingantacciya daga majiya kwakwara wanda sahabbai suka rawaito cewa ga irin abin da ya faru, kuma ina suka sani? Manzo Allah ya gaya masu sallallahu alaihi wasallam, shi ya gaya masu baki da baki. Saboda haka magana ce ingantacciya da babu shakku a cikinta. Jibrilu yanzilu bil wahyi marratan thaniya, ga mala'ika Jibril yana sabka da wahayi karo na biyu. Qala Ibn Hajar, malan dan Hajar ya ce, mun san Ibn Hajar aiko shine Mablughul Maram, shi ma yana da littafi da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tarihin sahabbai, yana da shi, yana da littattafai da dama. Bulughul Maram wannan ƙaramin littafi ne cikin littattafan shi. Da irin mutum ya ƙara abubuwa ne ce bare ma ƙananan ɗalibai sadaka. Ma littattafan shi guma-guma ne, manyan littattafai gare shi. To kaga ya ma Bukhari sharhi, kuma tun da aka yi Bukhari, tun da Bukhari ya mutu, ba wanda ya mai sharhi cikakke sai shi. Shekara nawa tsakanin shi da Bukhari? Wajen shekara 600 tsakanin su tun da aka yi Sahih Bukhari. Duk wanda ya fara sai ya bari, duk wanda ya fara, shi da ya fara sai da ya kare. Kuma duk wata matsala saboda ba karatu ake ba, shi yasa littattafai ne masu yawa ba su karantuwa. Littafi ɗaya ma sai a shekara 2 ba a sauke shi ba, to kuma sun kai wajen guda 20, yaushe ne za a karanta su? Amma su wurin Laraba tun da suna karatu wurin su ba wani abu ne. Mu ne nan dole a zanki karatun haka, ana faɗi ana fassarawa, ana faɗi ana, su kuma can kawai karanta za a kura shi tunda harshen ku ne, ko ba haka ba? Mu kuma nan tunda ba harshen mu ba ne, kaga yana da wahala. Sai a daɗe takarda ɗaya kayan a ƙare ta ma tashin hankali ne. Ko kuma kowane littafi yana da takarda ta kai 800, to yaushe za a ƙare ta?
In ba haka ba, duk rikita rikitar da ake ta duniya ta harkokin addini, dan ba a karanta waɗannan manyan littattafan ne. Dan da waɗannan malaman duk sun magance duk wata matsala da za ta iya faruwa, sun tattauna ta, in ta faru ga maganinta. To tun da ba a karatu, ya za a gani? Ai ya tafa gamniya ya taka maka. Duk wani hadisi da aka soka cikin Bukhari, duk sai da ya mai da martani akan shi tun nan da shekara 600 da suka wuce. Duk wani hadisi za ka cewa baka yarda da shi ba, sai da ya magana kan shi. Kuma cikin mukaddima da yawan littafin Bukhari, mukaddima shi littafi guda ne, mukaddima ce littafi guda ne, sai ka karance shi gaba ɗaya mukaddima ce, sannan ka shiga mi. Kuma sunan ya daban ma shi, Hadyus Sari sunan shi, Muqaddimatu Sahih Bukhari. Sannan ayi magana Fathul Bari din, sharhin Bukharin. Kaga saboda Allah ya ba da ilimi mai yawa. Haka duk hatta hadisai, kuma bayan wannan ma sai ɗauki da hadisan da aka suka na Bukhari, kuma su ma sai masu littattafai sun kai hudun wannan. Duk hadisan da aka soka na Bukhari sai masu yamma waɗannan hadisan littattafai ɗaya bayan ɗaya sun kai guda hudun waɗannan. Sai sanya masu Taghliqut Ta'liq. Allah ya ji kanshi da rai, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta. Wa kana zalika, to shi Ibn Hajar ya ce wannan ya kasance ai inqita alwahyi, yankewa wahayi, ayyaman, ya kasance kwanaki ne, li yadhhaba ma kana sallallahu alaihi wa sallama, ko li yuzhiba ma kana sallallahu alaihi wasallam, dan ya tafiyar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wajadahu, ya same shi, min ar-rawi, na ainihi damuwa, ko kuma wancan abin da ya same shi na firgita, wanda ya firgita ya dawo gida na cewa zammiluni zammiluni. Ko arra'u shine mi? Ba kawai cikin Qur'ani ba? Ina zo cikin Qur'ani? Falamma dhahaba arra'u an Ibrahima, yawwa, an Ibrahim arra'u. To kaga arra'u shine mi? Tsoro da faduwar gaba da fargaba. Wal yahsula lahu at-tashawwuf, domin kuma kwaɗayi. At-tashawwuf shine tsananin kwaɗayin ganin abu. Ka san in kana tsananin kwaɗayin ganin abu, kana zumuɗi haka, kana son ka ga abu, ya kake yi? An ce ma ga wani abu nan wanda kana son ka gan shi, baka taba ganin shi ba, ya kake shi? Yawwa, to shi ake ce mutashawwuf. Wal yahsul lahu at-tashawwuf, domin kuma tsananin kwaɗayi ya tabbata gare shi, ilal audi, ya zuwa dawowa da wahayin da aka fara mashi. Falamma hasala lahu dhalik, yayin da aka ya faru gare shi, wa akhadha yartaqibu, ya kama jiran maji alwahyi, zuwan wahayi, akramahu Allah, to sai Allah subhanahu wataala ya karrama shi, bil wahyi, da wahayi, marratan thaniya, karo na biyu. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jawartu bi Hira'a, na tsaya a kogon Hira, shaharan, na zauna a ciki, na kusanci kogon Hira, na yi zama ciki wata ɗaya. Falamma qadaitu jiwari, lokacin da na ƙare wato zamana, hababtu, sai na sabko. Muna ganewa ko? Domin dutse sama yake, kogon dutse sama yake, sai kawo sama ka shiga. Yace to sai na shuɗo daga wannan kogon dutsen da na hau. Falamma stabtantul wadi, lokacin da na shigo cikin kwari, cikin wadi, kwari wanda idan ruwa suka zo suna iya taruwa cikin zama kamar tafki. Istabtantu shine na shiga batnahu, cikin shi, cikin me, cikin wannan wato kwari din. To ina cikin wannan kwarin, fanuditu, sai na ji an kira ni. Fa nazartu, sai na diba, an yamini, daga dama ta, falam ara shay'an, banga kowa ba, banga komi ba. Wa nazartu, kuma na diba, an shimali, daga haguna, falam ara shay'an, nan ma banga komi ba.
Wa nazartu amama, kuma na kalli gaba, falam ara shay'an, ban ga komi ba. Wa nazartu khalfi, kuma na diba bayana, falam ara shay'an, nan ma ban ga komi ba. Yace farafa'tu ra'si, to sai na daga kaina sama, tunda dai inda ya kamata in diba an ga wani ban gane shi ba, kuma gashi an kira ni, an kira sunana, sai na daga kaina sama, fara'aitu sha, ya ce sai na ga wani abu. Wannan abin da na gani, ashe fa'idal malak, ashe sai ga mala'ika ne, allazi ja'ani bi Hira'a, wanda ya zo mana a cikin kogon Hira, jalisun, wannan mala'ikan yana zanne, ala kursiyin, a bisa ainihi wata kujera, baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa. Yace faju'istu minhu, sai na kamu da gare shi roban da tsoro, ma'ana shi ma ya ƙara mani tsoro, hatta hawitu ila al-ardi, har sai da na faɗi ƙasa. Fa ataitu Khadija, ta ya ce na zo wurin Khadija, fa qultu, sai nace zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Fa datharuni, sai suka lulluɓe ni. Wa sabbu alayya ma'an baridan, suka zuba mana ruwa masu sanyi, ko kuma na ce ku zuba mana ruwa masu sanyi, jikina zahi nake shi. Qala, ce fadatharuni, sai suka lulluɓe ni, suka sa mani zane suka rufa ni da shi. Wa sabbu alayya ma'an baridan, kuma suka zuba mani ruwa mai sanyi. Haka ne ko? Wannan magani ne daga cikin maganin me? Yawwa, maganin masassara. Cikinka ya ɗauki zafi kamar irin na higar ruwa ko, sai a samu zane ko a jika shi, ko bayan lulluɓe ka amma kama ruwa, sai jikinka ya sanyi. To magani ne daga cikin maganin nuka irin na ɗabi'a, yawwa, irin na likita, irin na da, na mutanen da. Fa nazalat, shikenan bayan sun zuwa mana ruwa, sai Allah ya sabkan mana da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wannan wanda ya lulluɓe, ya kai mai matsayi mai girma wanda ya lulluɓe. Al-muddathir asalin shi al-mutadathir, al-mutadathir, sai aka ɗauki tawun ɗin nan ta muta aka sanya ta cikin dalin, shi yasa dalin ya zamanto mai shadda, amma da can baya da shadda, sai dai mutada, kaga babu shadda, mutadathir. Amma da aka shigar da ta cikin dal sai aka ce mi mud, sai ya zamanto yana da muddathir. Ita dama sa'un tana da shaddata, ya ayyuhal mutadathir, ita dama tana da, kamar muzammil ne, muzammil shi ma muta zammilu, sai aka shigar da ta'un cikin zayu, yawwa, ta shiga cikin zaira, sai aka samu me? Sai aka samu shadda ga zaira ko ga zayu, aka ce muzammil, yawwa. Amma yadda Bahaushe ke faɗi kuskure ne, muzammilu ko mudassiru, muda inda ma mudassiru, mudan siru ma ake cewa, sai an sa wani nunin mudan. Wasu ma nan suke tsaya mudan sirrin ma ba za a yi mudan, sai a zanki kai mudan kai. Ta wannan kuskure ne, ba cewa muzammilu, muzammil. Amma Bahaushe ya tsaya muzammil ya ce wannan wani kuri ne kawai, muzammil, muddathir. To Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wannan annabi mai girma wanda ya lulluɓa, qum, ka tashi, fa anzir, kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, kuma ka girmama Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce ka, wa thiyabaka fatahhir, kuma ka tsarkake suturarka da zuciyarka, war rujza fahjur, kuma ka kaurace ma gumaka da kazamta.
Kuma su sun makara daga annabta, sun dan yi jinkiri daga annabta, bi miqdari fatratil wahyi, da gwargwadon yankewa wahayi da dakatawa wahayi, ko ba haka ba? Annabta an annabtar da annabi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kaga sun makara tsakanin su kwana nawa? Kwana 10 muka ce. Wa tashtamilu, kuma su waɗannan ayoyi na farkon suratul muddathir suna kumshe ne ala nau'aini, akan nau'i guda biyu, min taklifi, na ɗora aiki, na ba da aiki, ma bayani ma ya tarattabu alaihi, tare da bayanin abin da zai biyo baya akan shi. Annawul awwal, nau'i na farko na waɗannan ayoyi, malam ya ce taklifuhu sallallahu alaihi wasallam, wato ɗora ma annabi sallallahu alaihi wasallam nauyi bil balaghi, da isar da saƙo, wa tahdhir, da kuma ainihi tsawatarwa, ya ba da saƙo kuma ya tsoratar da mutane. Qum fa anzir. Anzir kalma ce da aka ɗauko daga al'inzaru, yin gargaɗi. Gargaɗi kuma shine ban tsoro, shine at-takhwif, ba da tsoro akan idan ka saba ma dokokin da aka tsara to ga abin da zai samun ka. Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu bihi an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min duni waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun. Ko ba haka ba? Kuma ya ce li undirakum bihi wa man balagha li yundira man kana hayyan, dai ga nan litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika litunzira qauman ma unzira abahum wa hum ghafilun. To haka dai shi yake ce ma at-tahdhir, ban tsoro, da kuma isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Wa zalika, wannan kuma fi qaulihi ta'ala, yana cikin faɗin Allah subhanahu wataala, qum fa anzir, ka tashi kai wa'azi. Fa inna ma'anahu, domin ma'anar qum fa anzir shine hadhirin nasa, ka tsawaci mutane, min azabillahi, daga azaban Allah, in lam yarji'u, in ba su dawo ba, amma hum fihi, daga abin da suke cikin shi, min al-ghayyi, na ainihi lalacewa da hallaka, wa dalali, da kuma bace ma hanyar Allah, in ba su dawo ba daga wannan gai. Ina ganewa ko? Allah ta'ala ya ce faman yakfur bi taghuti, yawwa, wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha wallahu sami qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Al-ghayy shine mi? Wato kin jin magana. Kin jin magana shi ake ce mai algai. Ka san akwai matasa ko yara za a ta ba su jin magana, ai ta magana suke, ai ta masu, ai ta jan kunnen su ba su. To shi ake ce ma alghayyu. To duk wanda ba jin magana ai halakakke ne. Duk wanda ba jin magana, uwar shi ko uban shi, ko dattijawan guwar shi, ko manyan shi, ko magajiyan shi, ko yan uwan uwa ko na uba, bai jin magana su, ai ya halaka. Domin su duk magana da za su ma za su gwada ma alheri ne. Duk tsoron da za su baka suna baka tsoro ne don kakka hallaka. To yayin da kake ɗaukan maganar su ka zaman to me? Yawa. Mai alburda yana cewa atatu ghayya siba fil halatayn wa ma hasaltu illa ala al athami wan nadab. Ghayya siba ce na yi biyayya ga kin jin magana na ƙuruciya. Ka san duk lokacin da kake cikin ƙuruciya to ba ka jin kowa sai ta ƙare. Me ake ce ma ƙurciya? Ƙurciya ƙauna hauka wanda ya ƙare ki? Yawa, a taya shi murna. Ƙurciya da wanda yake cikinta sai a hankali. To shi ake ce ma algai, wannan rishin hankalin na ƙurciya. Kana ganin komi daidai ne, ba matsala komi. Ana ta ma hattara dai hattara dai, duk ka kasa ganewa. Sai lokacin da aka ɗaura ma kura. Sannan ka gane ashe yanzu ne duniya, yanzu ka shigo duniya. Da can cikin iska kake ta yawo. A yanzu ya zamanto dole sai ka ta aiki, dole sai ka kawo gida, musamman ma aka aura ma wadda kake so, ba ma auren dole ba, to ka shiga uku. Ita za ta saita ma rayuwa. Wa ibadati ghairi llahi almuhtal, Al-muta'ala, astaghfirullah, wa ibadati ghairillahi al-muta'ali. In ba su dawo zuwa ga bautan Allah subhanahu wata'ala maɗaukaki ba, wal ishraki bihi, da kuma yin shirka da Allah ba, fi dhati was sifati, a cikin zati da sifofi, wal huquqi wal af'al, da haƙoƙi da kuma ayyuka, in ba su dawo ba, to lalle Allah subhanahu wataala zai masa azaba mai tsanani. Shine ma'anan qum fa anzir, a gaya ma mutane su ji tsoron Allah, su bar lalacewa, su bar kin jin magana, kuma su tsaya su bauta ma Allah maɗaukaki, su bar shirka da Allah cikin zatin Allah. Shi Allah da kanshi baya da abokin tarayya. Sannan Allah subhanahu wataala shi da kanshi a cikin siffofin shi bai da abokin tarayya. Babu wani zati kamar Allah. Qul huwallahu ahad. Yawwa, Allah shi kadai ne, babu wani zati na biyu wanda shi ma shi kadai ne kuma yana kama da Allah, babu shi. Kamar yadda duk siffofin Allah subhanahu wataala babu irin na Allah gaba ɗaya, sai dai suna. Aw sai dai ka ji an ce wani mai ƙarhi ne, wani mai ilimi ne, wane mai izza ne, wane mai gani ne, wane mai ji ne, wane mai kaza, amma shi Allah na ya duka ne, kai kuma naka kaɗan ne. Duk mai ilimin ka yance mai ilimi, to akwai mai ilimi saman shi. Duk mai ƙarfi in ka yance mai wane ƙarfi gare shi, to akwai saman shi. Akwai wanda zai ɗauke shi gaba ɗaya, ya ce ka sabke ne, ce ka kwaci kanka mana, kuma ya kasa kwatar kanshi. Yayi yayi ba iyawa, saboda mi? Ƙarfin shi ya hina shi. Ko ba haka ba? Duk ƙarfinka da ka ga aljani shi kenan. Aljani ma ba a kai ga mala'ika ba daɗa. A bar ma maganar ɗan adam ɗan uwanka, a'a, da ka ga aljani shi kenan. To balle uwa uba da ka gawa, ka ga mala'ika. Allah ya sa mu dace. To wannan shine nau'i na farko na ainihin abin da waɗannan ayoyi da Allah ya saukar da su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka kumsa. Annawu Thani, nau'i na biyu, taklifuhu sallallahu alaihi wasallama, dora ma annabi sallallahu alaihi wasallam bi tatbiqi awamirillah, da ainihin yin aiki da umarnin da Allah ya bashi. Allah in ya ce ma kai kaza, to wannan kaza din so yake ka aikata shi. Tsaye da sallah, muna ganewa? Tsaye da sallah, to sai ka yi sallah azhar, ka yi la'asar, ka yi magariba, ka yi isha'i, ka yi asuba. Ka ba da zakka, to Allah ta so yake ka ɗauko kuɗinka wanda Allah ya ce ka ba da ka ba, kuma waɗanda Allah ya ce ka ba. Sai aikin hajji, umarni ne Allah ya ba da, wa atimmul hajja, ka cika aikin hajji ko? Shikenan sai ka tashi ka takam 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 har sai ka isa garin Makka, sai ka je Ka'aba, ka yi dawafi, ka yi sallah makami Ibrahima, ka je ka yi Safa da Marwa, ka tai Mina, ka tai Arafa, ka zo Muzdalifa, ka dawo Mina, ka zo ka yi duk dai ga nan. To shi ne ainihin aiki da umarnin Allah. Abinda Allah ya ce ka yi ka yi, abinda Allah ta'ala ya ce ka bari ka bari. Ala zatihi, akan shi karan kanshi, shi annabi shi da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da umarnin Allah. Wal iltizami biha fi nafsi, da kuma ɗora ma kanshi waɗannan umarninnika na Allah a cikin karan kanshi. Li yahriza bidhalika, domin da haka ne zai samu mardatillah, yardan Allah. Ba yadda za ka samu yardan Allah ba tare da kayi abin da Allah ya ce kai ba. Kada ka da abubuwan da Allah ya ce mu yi, to dole sai mun yi su, wanda duk dai muna da hali, muna da daman mu yi su, to sai mun yi su. In ba haka ba, muna da magana da mu da Allah. Magana dama haka yi aka ce ku yi kaza dan ku yi aiki da abin ne, ba wai dan ku zanki karantawa ba. Ko ba haka ba? Yawwa, dokokin nan na circulation ya suke? In baka yi su ba yaya? Kaga ana ta karantawa, ka yi farmi, ka yi wane ne, gidan rediyo, talabijin, ana ta wayar da kai. To so ake kawai ta baka labari ko so ake kai aiki? Wa yawwa, police so yake circulation in ka taho ya ganka da mi bisa moto da hular kwano. Sa'annan ya tambaye ka takardu duka na da. Sa'annan kuma ya same ka ka bi ka'ida, kana tukin inda aka ce ka tsaya ka tsaya. Haka shi kenan sai ya rasa ta cewa gare ka. In mota gare ka haka nan, ka sa sancir, kuma kana da takardunka, kuma kana tuƙi bisa mi, bisa ka'ida, kana tuƙi da hankali ba na hauka ba, inda aka ce ka tsaya kana tsayawa.
Inda aka ce kakka tsaya ba za ka tsaya ba. Ko ba haka ba ne? Amfani da waɗannan dokokin kenan, ba wai ana a ta karanta mun ba. Ai kaga yanzu da abin ya zamanto an yi to mu ta bayan gida, so ake mai sai mun yi ga yadda ake so, bayan ake ba. Yanzu ka ga moto 10, to bakwai cikin su duk suna da takardu, ko a ce ma takwas, duk ga lambobi na liƙa ma motuna. Ba girma ba arziki. Yanzu wani dama yake nema Allah ya sa wannan promotion din ta ƙara dawowa, ya samu yemi yawa sai arhawan nan ta jika 20 20 ya samu, kaga sai ya ƙara yi. Shekarun bayan aka ce 20 20 mutanen ma ba su, saboda ba wani mataki. To amma yanzu mataki ake yi. Polis ɗin kana tsayawa ba ka da kawai sai ka ga ya ce sauka da Allah, sauka kawai. Kana a'a mai gida a yi magana, mai ce wace magana can komisariya ka yi magana na wani. To kaga shi yanzu kowa shiga cikin hayyacin shi. To haka dokokin Allah suke. Na bature ma suka zamanto na zaman duniya, waɗannan su ma na Allah ne. Saboda ana yin su ne saboda zaman lafiya, saboda kwanciyar hankali, saboda amintar da abubuwan mu, da amintar da mu, da amintar da hanyoyin mu. Za abin ka ya ɓace, ya ne za a gane naka ne? Ba sunanka ba komi, shikenan. Ga ka da takardu amma ba sunanka, ga takardu ga lambar motan amma ba sunanka ga lambar, ga takardun motan. Ka kai ma sai an gudanar da bincike kanka. Amma in akwai sunanka da takardu suna ganin ka, an doke ma, da zarar an gane shi da an diya za a ce naka ne, shikenan kawai. A je ya abubuwan da za a ce to doki abin ka tafi ka, ba wata wahala. Ba ka kama zarganiya in ba ka da isasshen takardu kenan. Allah ya sa mu dace. To don haka da aiwatar da yin aiki da abin da Allah subhanahu wataala ya ce a yi, za a samu yardan Allah. Allah ya ba mu yarda shi. Wa yasira, kuma saboda ya zamanto uswatan hasana, koyi ne kyakkyawa, liman amana billahi, ga wanda ya imani da Allah. Shi yasa aka fara da wa shi annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shi da kanshi ya gyara kanshi, saboda mi ya zamanto abin kwaikwayo. Shi yasa ba daidai ba ne kana malami abin da kake gaya ma mutane kuma baka aiki da shi, matsala ce. Su ma mutane sai su koma suna irin naka. Karatu daban, rayuwar daban. Tunda kai ma an kawo ba ka aiki, su ma sai su ce to mu ma mun ji ba ɗauka za mu yi, ku ƙyale shi kawai, shi ma ba ya abin. Sai shaidan ya samu mutane wannan tunanin. Alhali kuma rayuwarsu daban, rayuwarka daban, amma dai waye jawo? Kai ka jawo. Ranar alkiyama Allah ta'ala ba zai tambaye ka su ba, kai ma ba za a tambaye su kai ba. Abinda kowa za a tambaye shi, abinda Allah kai malami za ka gaya ma mutane yawa, kuma me yasa da ka gai baka ɗauka baka yi aiki ba? Ku kuma ba a ce maku to ku gaskiya tunda ku yi rashin sa'an malami yana faɗi ba ya aiki, to shikenan kun tsira. Allah ba zai gaya masa haka nan ba. Cewa za a ana gaya muku me yasa ba ku yi aiki ba, ina ruwanku da shi? Ba saƙon Allah ya gaya muku ya ce Allah ya ce annabi ya ce ba? To ya riga ya gama da ku, shi kuma ya kare da kanshi ya halaka. Allah ya kiyaye. Wadhalika fi baqiyati al-ayat, wannan kuma cikin sauran ayoyi ne. Fa qawluhu, fadan Allah ta'ala da ya ce wa rabbaka fakabbir, to Allah mahalicinka ka bashi girma. Ai ma'anahu shine khussahu, ka keɓance shi, bitazim, da girmamawa. Wala tushrik bihi fi dhalika ahadan, wurin girmamawa kakka hada Allah da kowa ciki. Girman da zaka ba Allah, to kakka ba wanda ba Allah irin wannan girman ba. Ba wai kuma an ce kakka girma kare na kowa ba, kowa ana girmama shi gwargwadon halin shi. Shi babban girma na Allah ne. Sauran kuma mutane Allah ya su kuma ya ce a girmama su, sai dai wurin girmama su ka a wuce iyaka, ka a ba su matsayin Allah. Da ka ba su matsayin Allah to shikenan ka yi shirka da Allah cikin wannan baban. Wa qawluhu, fada Allah ta'ala da ya ce wa thiyabaka fatahhir, tubabinka ka tsarkake. Al-maqsudu, abin da ake nufi az-zahiru minhu, tufafinka, zahirin tufafinka. Tathiru thiyabi wal jasad, zahiri daga wannan shine Ana nufin ka tsarkake tufafinka kuma ka tsarkake jikinka. Tufafinka ya zamanto mai tsafta, musamman a lokacin da zaka ganawa da Allah subhanahu wataala. Yana da kyau a duk lokacin da zaka ganawa da Allah, kakka abin nan, kakka damu, kakka ga aikin yama yawa. Matsayinka na ma'aikaci wanda aikinka yana tilasta dauɗa, gyaran moto ko gyaran mota ko kafinta ko kuma ainihi sudir kake yi, kaga da waɗannan ayyuka ne waɗanda suke sa ka zanna cikin mi. To ya kamata duk sallar da za ka yi, azhar, la'asar, magariba, ka hito da kayanka masu kyau. To kakka ji wuya, ka hidda waɗannan na aiki ka sa ka je ka gana da Allah. Ko ba haka ba? Domin kakka girmama mutane wannan ɓangaren fiye da Allah. Sai ga mutum sai ya sauka daga aiki, wannan kayan baya taya da su majalisa. In ya tai gida sai ya wanka, ya nemo kaya masu kyau, ya hisa tarari, sa nan ya tai gari. Amma shi Allah sai kai ta gana da shi da dauda, kuma ga kayan ka nan masu kyau wanda ka hito da su daga gida. To ya kamata kakka ji wahala, ka ci kai wahala ta yi yawa, duk sallah sai na saki. Kana girmama ibada ne, kana girmama ganawa da Allah ne. Domin yanzu wurin aikin ka da za a cewa gwamna na kiranka ko mayar na kiranka, kai ba taro ne za ku na ma'aikatan ku ba, a kai yake so ya gana da kai, ba za ka taimai da wannan kayan ba. Dole sai kayan mi, saboda in ka tai da kayan da kake aiki wurin ba mai kallon ka, kuma in ka ce wurin shi ka zo a yi ta kallon ka, kan lalle kana da aiki, haka za ka zuwa ka gana da wani, ba wanda za ya zuwa ya ce mai ga kanan ka zo. To kana so kai ma mala'iku kasu ma iso wurin Allah. To in kana son haka nan, duk lokacin da kake son ka gana da Allah subhanahu wataala cikakkiyar ganawa, to ka gana da Allah da kyakkyawan kamanninka. Wani zaka ga ran juma'a ma za ka shi da kayan aiki masallacin juma'a. To yaushe ne za a ganawa da Allah subhanahu wataala cikin kamanni mai kyau? To haka jikinka ma so ake yi ka raba shi da bawali, ka raba shi da bayan gida, ka raba shi da janaba. Mace ta raba jikinta da jinin al'ada in za ta ganawa da Allah, ta wanke jinin biki, ta wanke duk wata ƙazamta wadda bata dace a ce tana ga jikinta ta gana da Allah subhanahu wataala ba. Iz saboda laisa liman yukabbiru Allah, bai kasance ga wanda yake girmama Allah ba, wa yaqifa baina yadayhi, kuma yake tsayuwa gaban Allah, an yakuna najisan, bai kamata ba ya zamanto cikin najasa, mustaqdiran, kuma ya zamanto cikin kazamta. Duk wanda yake ganawa da Allah subhanahu wa, ba da mutane kake gana ba, bari ganin ga mutum ga mutum kusa da kai, da Allah kake ganawa. Sallah ganawa ce da Allah, sila ce bainal abdi wa bainar rabbi, hudda ce kake da kai da Allah subhanahu wataala. Ya kamata ka zamanto cikin kamanni mai kyau, ba wai sai ka sa sabon kaya ba, a kayan ka dai waɗannan waɗanda ko ina kana iya shiga da abinka, to ka gana da Allah subhanahu wataala da su. Wa idza kana hadha at-tatahhur matluban, to idan wannan tsarkin ya zamanto ana neman musulmi da shi, fa inna at-tatahhura, lalle yin tsarki, min adrani shirki, daga datti na shirka, wa arjasil amal, da kuma ainihi ayyuka na ƙazamta, wal akhlaq, da kuma ƙazamtar ɗabi'u, ɗabi'u mara kyawu, aula bi talab, shi yafi dacewa da nema. Idan ana son kayanka su zamanto masu kyau, jikinka ya zamanto mai tsafta shi ma, to abin da ya fi dacewa zuciyarka ta zamanto mai tsafta. Zuciyarka mai tsafta shine ka yarda da cewa ba abota ba kowa sai Allah, kuma ka zamanto ɗabi'unka ma masu kyawu ne, halayenka na ƙwarai ne, kana da haƙuri, kana da kyauta, kana da girmama na gaba, kana da tausaya ma na ƙasa, kana da dai ɗabi'u masu kyawu. Kakka zamanto mugun mutum mai mugayen halaye, mai mugayen ɗabi'u, mai zage-zage, mai ɓace-ɓace, wanda bai san darajar kowa ba, sai dai ta zagin mutane, wanda bai raga ma kowa. Kakka yadda ka zamanto da irin waɗannan ɗabi'u, ko kuma ayyuka mugaye ko shaye-shaye. Kasancewa ka zo masallaci saboda Allah za ka sallah kana warin taba, a ce bai wuce minti 5 za a tada sallah sai da ka sha sigari kara guda.
Ka zo masallaci, duk kurkura bakin da za ka yi, wari za ka yi ta yi, sai ka yi ta ƙaurin wannan tabai. Ka in ba jaraba me ya gama ɗan adam ma da ya zanki zuƙan makan shi abin da zai ƙauri. Ka zanki zuƙa kana sha, kana tsutsa abin da zai baka ba zai baka gu mai kyau ba, sai ƙauri. Kai kanka sai kaga kana neman wani goro ko wani abin da zai ɓadda ma wannan warin da wannan baurin da ke cikin bakinka, ko cingam. Kai ta ci, kai ta ci, saboda mi? Kai ma abin ya ishe ka, jaraba kawai. Ba wani alheri da kake samu ciki sai jaraba. Ka ga yara ƙanana yanzu 'yan shekara 11, 12, ka ga yana dibe dibe ba mai ganin shi kawai sai karanta ba, yana ganin wani abun burgewa ne. Ka ga yara da yawa lakwal, ko ta gwamnati ko mai zaman kanta, ka ga yara abun burgewa ne su sau ba su je bayan lakwal ɗin su liƙe suna tsutsa, suna busa hayaƙi sama, suna ganin kamar wani abun burgewa ne, wani abun ƙwarai ne, wani ci gaba ne. Ita kuma lakwal ba an yi ta da lalace ba ne, an yi ta ne don ka samu ilimin duniya. To da yawa yara kallon lakwal suke wani wuri ne kawai na ka samu yanci ka yi abin da kake so. Duk sai ka bata lokacinka gaba ɗaya, ka zo ƙarshe ka kasa samun sakamako na ƙwarai. A yi ta jarrabawan baka ci, da ƙarshe suka haƙura da lakwal ɗin. Haka ne, saboda baka ɗauke ta da ka ɗauke ta da matsayi da daraja cewa wurin koyan aiki ne na duniya wanda zai amfaninka, to da baka lalace ba. Yayin da ka lalace, ka biye ma lalacewa, to za ka ci jarabawa. Allah Allah kake yawan kuka zanna cikin kalas, Allah ya sa mai sai ka zo. Saboda ku hita ku dan walwala. Kana cikin na gaba gaba waɗanda suke bushe ta, a ce a bushe kawai a tashi. Baka cikin waɗanda suke adawa, kana ɓata lokacinka. Sai radda aka kore ka, ka rasa samun kyakkyawan sakamako, ka rasa madafa, ina za ka kamawa? Haka za ka tsayawa cikin wahala, cikin wulaƙanci. Abokanka kuma waɗanda suka mai da hankali, kaga zai zama to 'yan labai mai gida. Kan ka zo ka yi zanna bakin biran shi yana can, sai ya kare da kowa ya ce ka shigo lahiya, me ya kawo ka? Tare kuka yi lakwal. Lahiya an kwana biyu ne nace bari yanzu mu gaisa. Kuma ka san garin haka nan dai ake zanne. Ya dan ɗauko, in mai alheri ne ya ɗauko shi kabiyar ya baka. Shi kenan, kai kuma daga nan baka tunanin komai sai tunanin shegantaka, tunda jikka biyar kai tsaye ta samu, bari a je a yi shakkiyanci. Har yanzu ka ki tuba, har yanzu ka kasa gane annabi ya kaura. Sai radda ka rasa irin shi, ka rasa madama ma, ka rasa ina duniya za ta yi. To saboda haka dole ne mu zamanto muna da ɗabi'u masu kyawu, halaye na ƙwarai, da su ne za a zaman duniya kuma duniya ta ci gaba. Mawaki na cewa wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabu akhlaquhum dhahabat. Mutane ba komai ne ba face ɗabi'u su ne mutane. Da zaran ba su da ɗabi'u na ƙwarai to su ma babu su. Wanda baya da hali na ƙwarai to babu shi, kamar ya mutu ne. Allah ya ƙara gyara mana halayenmu. Wa qawluhu, badan Allah ta'ala da ya ce war rujza fahjur, ma'anahu ibta'id, kai nisa an asbabi sakhatillahi, daga sabubban da suke jawo fushin Allah, wa azabihi, da kuma azaban Allah. Wa dalika biltizami ta'atihi, abin da zai sa kai nisa daga fushin Allah da azaban Allah shine ka lazumci yin da'a ga Allah, biyayya ga Allah. Abinda Allah yake so kai kai, abin da Allah baya so ka bari ka bari. Wa tarki ma'siyatihi, da kuma barin saban Allah. To abin da aka ce saban Allah ne, Allah ya hana wannan abin, to i ƙoƙari bakin ikon ka ka kaurace ma wannan abin. Zina, sata, fashi da makami, kisan kai ba da gaskiya ba, zalunci, cin amana, yaudara, ha'inci, babakere, ƙarya, duk wani abu cin amana, kai nesa da shi, domin duka saban Allah ne, Allah ba ya san shi. Wa qawluhu, faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce wala tamnun tastakthir, ai la tuhsin ihsanan, kada ka kyautata Kyautatawar da turidu, kana nufin ajrahu minan nas, ladan wannan kyautatawar daga mutane. Kai ma mutane kyauta kuma so kake su ma su yi maka, kakka yarda kai irin wannan kyauta. Wala tamnun, kada ka ba da kyauta, tastakthir, kana neman a baka fiye da abin da ka ba da. Tatlubu al-akthar minhu, kana neman mafi yawa daga abin da kai ka ɗauka ka ba da. Laraba suna da irin wannan dabi'a, mutum zai baka kyauta so yake shi ma kai mi yawa ka maido mashi wadda ta yi wannan. Suna da irin wannan tsarin. Ko mutum da kanshi za ya baka, kuma saboda al'ada ce in ya kawo masu sai ka bashi, sai ka ce habawa ne in ma kyauta irin wannan ka bani irin wannan kyauta kai mu, ma'ana ka bani tukuici dan kaɗan haka. Ko kake in ka ba mutum jikka 10 ya ma tukuicin jikka 15. Eh, saboda ka san ya yi ƙarhin wannan ne. Haka suke, ka san ya yi ƙarhin wannan jikka 15 ɗin, saboda haka sai ka baya 10. To sai kaga ƙwarai da ta dawo kenan, shi sai ya ɗora ma 5, ka ci riban nawa? Ka ci riba 5. Suna da irin wannan al'ada, ita ce Allah ya hana annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw turidu lahu, ko kuma kana nufi ga wannan kyautatawar da kai jaza'an afdala, kyauta mafi falala fi hadhihi dunya, a cikin wannan duniya. Kakka yarda kai wannan. Wallahu ta'ala alam. Bari mu tsaya haka. Abinda muka faɗi dai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana, Allah ya samu gyara. Na'am.
Mai tambaya yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cikin ibada yana ibada, to nauyin iyali bai haukan shi ba?
Yaho wa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ibada yake shiga kogon Hira yayi wata ɗaya sannan ya hito, nauyin iyali bai haukan shi ba? Ya hau. To sauran ma haukan shi. Me itikafi da yake kwana 10, ko ba haka ba ne? Me itikafi yana shiga itikafi ya kwana 10 sannan ya hito, nauyin iyali bai haukan shi ba? Ha? Ko kuma mene ne? Mai balaguro da yake balaguro ya shekara bayanan, nauyin iyali bai haukan shi ba? Sai ibada za mu kuma ta annabi. Ha? Balaguro kake yi, wani ya tai cana sai wata 3 bai dawo ba, ko ba haka ba ne? Umara da muke ta muna barin iyalinmu, duk cikin zunubi muke. Wani tun farkon azumi akwai mutanen da ana banda gobe za a ɗauki azumin bana, ya ce mana za ta yi umara, kuma bai dawowa sai bayan sallah. Kuma matan shi yana ga sun kai 3, ba ma mace guda gare shi ba. Ba nauyin iyali a kan shi. Saboda haka duk nauyin iyali, ai mun ji cewa in guzuri ya kare yana dawowa, in ya dawo kaga zai zanna cikin iyali, kuma in aka dan kwana biyu kuma ya koma, haka ake yi. Ai ba abin da ya hana. Allah ya samu dace.
Cikin shekara wata guda ne yake zuwa ya yi a cikin wannan kogo.
Wata guda kawai. Tahiya yake ta yi wata wata yake, duk wata yake tsawon shekaru 3, kamar yadda ruwayi suka nuna.
Malam, kamar da kuka bayani wajen kada yi kyauta don a maido, to ya yake da mata da suke?
Ya zo cikin sunna wannan, kamar malamai suna cewa khususiya ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, shine kai yayi kyauta yayi mi ya nemi ƙari. Amma ya zo cikin sunna yawa manzala sallallahu alaihi wasallam yana karɓar kyauta kuma yana mi yawa, kuma zamanin shi da ana yi kuma bai hana ba.
Wani sahabi ya kawo kyauta.
Yawa.
Ya ba shi, ya ce ya isa, ce a
ya kara, ya ce a sai da aka yi so 3 ya ce to ya yi haka nan. Shi manzala ya iya ka iya bashi ya saka maka, ya baka tukuici fiye da abin da ka bashi, amma shi an hana shi yayi neman me yawa. Saboda haka kenan ya halitta da biki da mata suke tsakaninsu ba riba bace, kyauta ce tsakanin mata, wadda za ta maɗiyarta aure ko ɗanta aure ko wadda ta haihu, a ba ta biki, ita ma nan gaba ta maido mi da maido fiye da eto.
Na baka shi ma baka ga ya ce ma annabi bai isa ba. Manzo Allah ya ba ya tukuici, ya ce ya isa, ya ce a'a. A gani? To kenan ita ma tana da hujja. Ta ba da haka. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana, Allah ya samu gyara. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu cimaka mai albarka, Allah ka ba mu kasuwa mai albarka, Allah ka ba mu aiki mai albarka, Allah ka ba mu lahiya da abin da lahiya za ta ci. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ƙara ma musulmi haɗin kai da son juna. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu, a cikin ƙasashenmu ma gaba ɗaya ya Allah. Shugabanninmu Allah ka ƙara musu gaskiya da riƙon amana da son talakawansu ya Allah, da kuma kare su daga kuskure ya Allah. Duk abin da bai dace ba ya Allah ka tsarkake hannayen shugabanninmu daga aikata su ya Allah. Duk abin da ba daidai ba ne ya Allah, Allah ka sa kada a samu shugabanninmu a ciki ya Allah. In kuma sun samu kansu a ciki to Allah subhanahu wataala ka taimake su da gyarawa ya Allah. Jami'an tsaron mu Allah ka taimake su ya Allah. Allah ka kare su daga halalar 'yan bindiga da 'yan ta'adda ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah, ka shirya mana matasan mu, samarin su da 'yan matan su ya Allah. Yaran mu da za su yi jarabawa nan gaba ta brevet da bac, Allah subhanahu wataala ka ba su. Da ma da za su yi ta certificat ya Allah, Allah ka ba su ya Allah. Allah ka ba su, Allah ka sa yawancin su samu ya Allah. Kuma Allah ka sa albarka cikin abin da za su samu ya Allah. Duk wahalar da ke ciki ya Allah ka sauƙaƙa musu ita ya Allah. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta. Allah ka gama mu da su gida aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.